يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الكلام كتاب الله تعالى, فخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina su ci gaba da tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa yadda shi da amincewa shi ya sake mai da mu wannan masallaci da ke wannan makaranta ta Aliyu bin Abi Talibin radiyallahu anhu, makarantar da ke cikin wannan shiya ta Hilin Wanzan, kuma garkar marigayi Muhammadu Shehu Gwarko, Allah ya ji ƙanshi da rahama. Tsira da amincin Allah su ci gaba da tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda muka saba a kowane mako, idan mun haɗu muna karatu ne a cikin littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala. A takaici, wannan zai ba mu dama a wannan dare na 13 ga watan 5, hijirar musulunci tana da shekara 1447, karatunmu zai ci gaba daga inda mun ka kwana. Darasinmu da ya gabata a wannan littafi na Riyadus Salihin, mun karkara bayani a hadisi na 10 cikin jerin gwanon hadisan da cikin wannan babi na mujahada. Babin mujahada a wannan littafi na Riyadus Salihin shine babi na 11. To hadisi na 11 cikin wannan babin na mujahada, kamar yadda Imam Nawawi yake cewa, an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala قال النبي صلى الله عليه وسلم: الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله والنار مثل ذلك. رواه البخاري. عبد الله بن مسعود ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabi mai girma, yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: Aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'alihi. Aljanna ta yi kusa ga ɗayan ku al'umman musulmi fiye da kusancin maɗaukin takalmin shi. Ban sani ba 'yan Hausa ta hito. Me ake ce maɗauki? Wannan ɗan yaggon da ke zama saman takoko. To shine sai Annabi yake cewa aljanna ta yi kusa ga musulmi fiye da kusancin maɗaukin takalminka daga ƙawarka da ka rataya shi a kai. Shine nan malam ya ce huwa ahadu suburin na'al allati takunu fi wajhihi wa yahtallu al-mashyu bi faqdihi, wa yahtallu al-mashyu bi faqdihi. Duk lokacin da mutum yake saye da takalma, to idan madauki ya kace, anya za a ci gaba da tayar da takalmin? Kaga ba za a ci gaba ba. Yace wal ma'ana, abinda aka nihi da wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tahsilul janna sahalun. Ku al'umma Annabi ku sani, samun aljanna ga mutum musulmi mai imani da Allah da Annabi Muhammad, to abu ne mai sauƙi. Ita aljanna samun ta ba wani wahala gare shi ba, shine manufa. To kamar ta yaya abai da wahala? Sai ce abu dai na farko, a samu tashihul qasdi, manufarka ta zama mai kyau game da imaninka da Allah, da imaninka da Annabi Muhammad, da imaninka da cewa musuluncin shi a addinin da Allah yake son bayin Allah su yi. Ka zama mai kyakkyawan manufa akan wannan. Wa fi'lu ta'at, ka waye gari kana ta aikata ayyukan da'a wayanda Allah ya ce a yi, Annabi Muhammad ya karanta, tun daga na wajibi har na sunnoni har na mustahabbai. In dai an ce wannan abun Allah na son a yi shi, ce yanzu za a isko ka kana ƙoƙarin yi ne irin yadda Annabi ya koyar. Allah ya ce a bar wannan abun, to yanzu kana cikin wayanda ke bari ne, ba don komi ba illa sai don biyayya ga Allah Maɗaukaki ƙarƙashin karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina fatan mun gane. Shi ne sai ya ci gaba da cewa wannaru mithlu zalik, wannaru mithlu zalik. Ya ce ita ma wuta haka take kamar misalin aljanna. Kamar yaya? Ma'ana wannaru kazalika bi muwafaqatil hawa, ita ma wuta shigatta mai sauƙi ce, abu ne mai sauƙi mutum ya samu kai cikin wuta. Mun gane? In mutum na son ya shiga wata, abu ne mai sauƙi wanda babu wahala ciki. Allah ya kare mu. To kamar yaya? Sai ya ce bi muwafaqatil hawa, duk lokacin da mutum ya biye ma son rai ne, to yanzu ya samu kai ne cikin ɗan wuta. In dai za ka yi ta batun Allah ya ce, Annabi ya ce, duk abin da za ka yi sai abin da ya yi daidai da son ranka. Duk abin da zai saba ma ranka ko Komai zama ne tabbatacce daga Allah ko annabi. Muna ganewa? To ba a isko ka cikin masu yi ne, ba a isko ka cikin masu tabbatar da shi. To yanzu mutum na samun kai ne cikin wuta. Allah ya kare mu. Wa fi'lil ma'asi, haka nan duk lokacin da mutum ya zambai da aibin illa abin da Allah bai so, shi bai da wani aiki illa abin da ke saba ma Allah, to zan sauƙi za ka isko shi wutar jahannama ta zama koma ta yi. Shi ne ma'anar maganar manzan Allah. Aljanna abu ce mai sauƙin shiga ga mai imani idan aƙidarka, tauhidinka ya zai ingantacce, kuma kazan kana aikata ayyukan ɗa'a ga Allah Maɗaukaki daidai karantawar manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka nan wuta abu ce mai sauƙin shiga in ka biye masu ranka. Sannan kuma ayyukan saɓan Allah suka zama ma wato su ne a abubuwan sha'awarka, su ne abin yinka. Ba wata wahala sai ka waye gari ka zan ɗan wuta. Allah shi kare mu. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ne hidda shi. Hadisi na 12 a wannan babi na mujahada da ya ce daga Abi Firas Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami khadim Rasulillah. Shi Abi Firas Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami wato ya yi ma manzan Allah barantaka, bara ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin ai mun gana wasu yaro ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mai manzan Allah hidimomi ne da kullum. Jiddada yana kusa ga manzan Allah. Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami, kun gani? Sai ce wa min ahli suffa, kuma yana daga cikin ahli suffa. Ahli suffa ana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wayanda suka samu kansu a Madina. Kun gane? Babu iyali, babu masauki, babu wasu harkokin yi. Da haka sai zan sun koma a inuwar da ke masallacin Annabi Muhammad a Madina, ita ce an masaukinsu. To Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami yana cikin waɗanda suka samu kansu a cikin wannan siffar ta Ahlus suffa. Yace kuntu afitu ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace na kasance ina kwana tare da manzon Allah. Rabi'a ya samu matsayi, ka kwana tare da manzon Allah ai ba ƙaramin matsayi ba ne. A sallallahu alaihi wasallam. Zaka ce to menene dalilin da yasa Rabi'a yake kwana wurin manzon Allah? Yace dalili fa'atihi bi wudu'ihi, don in dinga ɗauko ma manzon Allah ruwan alwalatai duk lokacin da manzon Allah yake da buƙatar yin alwala, wa hajatihi, da ruwan da zai biyan buƙata ta, abin da ya shafi fitsari ko abin da ya kama da shi. Da annabi na buƙatar ruwa a ɗaya daga cikin wa'annan ababen, to ni ne zan je in ɗibo ruwa in kawo ma manzon Allah. Muna ganewa? Shi ya dalilin zama ne kusa ga manzon Allah har ya kwana tare da shi. Annabi ya ga Rabi'a Bin Ka'ab al-Aslami, hidimar da ya kai ta kai hidima. Sai yake ce ma Rabi'a, salni. Rabi'a, ya kamata ka roƙe ni wani abu da kake so in roƙi Allah shi ma. Manzon Allah kenan. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Annabi ya yaba da aikin shi. Rabi'a ya ce fa qultu, sai ni ce, as'aluka murafaqataka fil janna. Yace to manzon Allah, ni abin da nake son in nema gare ka, son nake in an tai aljanna Allah ya sa in maƙwabtaka da kai. Magana ta girma. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam da accan mazauni maɗaukaki wanda ya na kowa daga cikin bayin Allah, amma ga Rabi'a ya ce to shi dai ga buƙata ta yi. To komai Allah ya Rabi'a, annabi ya ce ni shi ka son a roƙan mai. Ya ce to ga abin da naka so ya Rasulullah. Mun gane? Faƙala awa ghaira zalik. Ko dai kana da wata buƙata wadda ba wa gaba. Don ga ɗabi'an mutum ganin shi ka ce gara ɓasa romo wani abu mai garɗi, amma a ce sai lahira. Ganin shi ka wallahi akwai nisa. Da yawa ba shi ne sai aka ƙima Allah ɗa'a ba. Sai shi ɗaya gwada mutum yanzu duk abin da kai don Allah, an sai ka mutu. Kuma ko ka mutu ɗin baka san shekarun da za ka yi ba. Kwance cikin ƙasa, kamin a tashe ka ai ƙiyama, a yanke hukunci ka yi aljanna in Allah ya ƙaddara, sannan ka fara morewa. Wanda kuma wannan mummunan fahimta ne. Shi Allah inda duk kai mai kuma ya yadda ya amince, to tun nan duniya zai fara ɗanɗana maka garɗi da ɗanɗano da zaiko na ɗa'ad da kai mai wanda ya karɓa tun nan duniya, ta abubuwa daban-daban. Wasu abubuwan saboda zaman ka mai hankalin addini za a gane gaskiya ban da wani dalili da ya sani cikin wannan ni'imar da jin daɗin illa biyayyar da ni wa Allah, ko ta kaza ko kaza ko kaza. Ina ganin Allah ya min wannan tausayin, alamu ya karɓi wasu ayyuka ne. Muna ganewa Allah na iya haka nan ba sai an te lahira ba. Ka zura ma musulmin da ya riƙe musulunci ne zakyau ido, daɗa da kuɗi ne ko bai da kuɗi, ka dibi yanayin da yake ciki, ba ka fara kamanta shi da musulmi ɗan uwa ne wanda bai riƙe addini yadda ya kamata ba. Ko ba ku fahimce ni ba? Shi wannan ya riƙe addini ne cikin tsafta da kambamawa da girmamawa da kimanta addini. Shi ko wancan ana sunan dai musulmin. In ka tsura masa ido ko ga siffa wannan ta rayuwar duniya suna zama daidai. A kowane kuma aji suke, ajin talakawa ne, ajin sarauta ne, ajin muƙami ne, ajin kuɗi ne, ajin menene. Za ka isko mai addinin nan Allah ya sami wata haiba da kwarjini wanda wancan musulmin da bai riƙe addini ne ba bai da irin wannan kwarjinin da wannan haibar. Muna ganewa? Alamu ne na kayan Allah daidai, to shi kuma zai faranta ma ta hanyoyi ma da ba ka zato. Allah ka faranta mana. Qultu, in ji Rabi'a bin Ka'ab ya ce sai ni ce huwa zaka, ita dai an buƙatar da nika so ya Rasulullah, mu ce aljanna Allah ya kaddarci in zan makwabcinka. Qala, sai annabi ya ce fa'inni ala nafsika bi kasrati sujud.
Sai annabi ce to ka taimaka min akan kanka, taimaka min akan kanka don ka samu wannan buƙata taka da kasaratu sujudi, ta hanyar yawaita nafilfili. Kenan gakka tai kai kwancinka cewa ai na ce manzon Allah ya roƙan min in maƙwabtaka da shi ranar alƙiyama. A'a, ka taimaka min ga wannan buƙata taka ta samu ce yawan yi ma Allah sujada. Suka ce fihi isharatu, a wannan hadisin akwai nuna ila annahu sallallahu alaihi wasallam kana mujtahidan. Shi manzon Allah mujtahidi ne, manzon Allah mai yawan ƙoƙari ne ga ayyukan da'a da biyayya ga Allah subhanahu wataala. Hasali ma duk bayan Allah babu wanda ya kai ƙoƙarin manzon Allah a wuri ma Allah biyayya. Kuna fahimta? Ijtihadin fi islahi ka gairi yana daga cikin kyautatar da rayuwar wani ne, kamar irin yadda shi manzon Allah yake ƙoƙarin kyautatar da halaye ne da ɗabi'u ne, to haka yake ƙoƙarin kyautatar da ɗabi'un al'ummar shi. Kenan bai tsaya ba shi dai nan. Kenan don ka fahimci addini, kana da ilimi akan wani abu, to ba dama ce ka samu ba na ka tsaya kawai shi kenan daga kai sai kai, harkar ta koma ramin kura. Ha? Kowa ya ɓace, amma kai da ɗayanka su ɗaya ka cusa makaratu. Yadda Allah ya ganar da kai, ka san Allah, ka san abin da Allah ka so na ibada, na biyayya ga manzon Allah Muhammadu Rasulullah, da sanin matsayin shi da ƙimar shi da soyayya ka gare shi. To yanzu bayan Allah da kake ganin suna da buƙatar wannan ilimin, to ya kamata ka yi iyayenka ka samar da wannan karantarwa gare su, su ma su samu irin abin da ka samu. Jama'a, wanda ya san Allah shi kawa Allah abin da ya kaso. Wanda bai san Allah ba, ko kaga yana kewaye abin da Allah ka so, to ba zai yi abin yadda ake buƙata ba. Yanzu kai da ka san Allah, to sai kai ƙoƙari ka sanar da shi Allah. Wannan wanda yake kewaye abubuwan da shi ka so, yanzu sai ya san Allah, abubuwan da Allah ka so yana kai komo tsakaninsu, zai riƙe su gigigi ko zai sakaci da su. Allah ya gane da mu. Wa annahu tabibu sa'i fi shifa'ihi, shi manzon Allah wani likita ne wanda yake ƙoƙarin yin aiki don ya warkar da wanda bai gane Allah ba, wanda bai gane addinin musulunci ba, wanda bai gane matsayin shi annabi Muhammad din ba. والطبيب يحتاج لمساعدة المريض ko bi ta'atihi ma yasifu. Duk da likita na likita zai so goyon bayan mara lahiya, ya ce zai ma allura, yanzu in ka ce to bismillah, kan natsu ka kwantar da hankali ma, ka taimaka mai ko baka taimaka mai ba? Yana son shi ma allura, ka ce a walla, ko dai a taushe ka ko a gama ka da wata allura kamin ai ma allura da ta dace. Ka wahalce ko baka wahalce ba? To haka ake son al'umma annabi Muhammad su sa. Duk lokacin da ana gaya ma karantawar manzon Allah, to ka natsu. Duk lokacin da ana karanta ma karantawar manzon Allah, bari tunanin ƙiyayyar da a tsakaninka da wanda yake karantarwa. Yanzu maganar nan ta manzon Allah ita ya kamata tunanin ta ya shigo maka.
Ita ya kamata ka kula da ita, ba shi mai magana ba. Muna ganewa? Lokacin duk da kai haka, ka taimaka ma kanka wurin fahimta abin da Allah Maɗaukaki ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, wurin isar da awan manzon Allah zuwa gare ka, wurin cimma abin da kake guri na sanadiyar bautarka da aka wa Allah da kuma biyayyar da kaka wa shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuna ganewa? Daga shi ne ce fa'inni ala nafsika bi kasrati sujud, ka yawaita nafila. Wani zai ce to in yawaita nafila ba dare ba rana, ƙwarai ko ai annabi ya karanta ko sunan rawatib ka tsari da wasu ƙari tsakanin yini da dare, wannan zai taimaka ka cimma gurinka na samun shiga aljanna Allah. Alfijir ya keto, an yi kiran sallar asuba na ƙarshe, kai raka'a biyu ta mi ta rakatain alfajiri, wannan yana fila ce. Ya an gama ga asuba farkon yini, ka samu raka'a nawa? Hudu. Nafila raka'a biyu, farilla ba. Sannan kuma a ci a lokacin azhar akwai sunnatu zawal, ita raka'a huɗu ce wanda in ka fara baka sallamewa sai ga raka'a ƙarshe, sannan za ka zanna. Ma'ana farkon karkatawar rana za ka yi ta ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ka zanna kai ta ya ka sallame, ka zanna kai ta salatin annabi. Ladan ya kira sallah azhar, kamin zakuwar liman ka yi biyu ka sallame, ka yi biyu ka sallame. Liman ya zo ku yi azhar, ka gama askaru, ka tashi daga nan inda ka sallaci sallar farilla. Yana da kyau da yawa mu gane wannan sunna annabi. In ka sallaci sallar farilla ga wuri, to ka canza wannan wurin ka yi nafila. Ka gama askaru na bayan sallar azhar, ka koma gehe ka yi raka'a biyu bayan azhar, sannan kuma a ci gaba da buge-buge na al'amuran yau da kullum. Illa asar ta yi, an ka kira sallah kan shiga masallaci, kana iya yin biyu ka sallame, ka koma yin biyu ka sallame. Liman ya zo a sallaci sallar la'asar, ka gama azkaru ka tai kuma wurin bukatocinka. In rana ta faɗi kamin a kira sallah, ko an kira sallah kamin a tsaye da sallah ta magariba, kana yin raka'a biyu qabla al-maghribi. In baka sami yin su ba aka yi magariba, ka gama askaru, sai ka canza inda ka yi sallah farilla, sai ka kawo raka'a biyu bayan magariba. Raka'a farko qul ya ayyuhal kafirun bayan fatiha, ta biyu qul huwallahu ahad bayan fatiha, bayan mi? Bayan magariba. A kira isha'i ka iso masallaci, ko kana masallacin, ka tashi kai raka'a biyu kamin a tadda sallah. A gama kana iya ka kawo raka'a biyu ba'dal isha. Ka tashi da daddare ka na filfili, ka kawo raka'a biyu wadda za ka buɗe ƙiyamun laili ɗinka da ita. Ka samu gwargwadon abin da Allah ya hore ma. 11 ne za kai shafa'i da wuturi, raka'a uku ne za kai shafa'i da wuturi, raka'a biyan ne za kai shafa'i da wuturi, raka'a bakwai za kai.
Shafa'i da wuturi ko abin da ya haka nan. Wannan kaga manzon Allah ne ya karantar da musu. Yanzu mutum ya riƙe waɗannan, za a ce bai riƙe nawafil ba tsakanin dare da yini, zai yiwu? Ba a ce ba. To ka riƙe wannan matsayinka na musulmi mai imani da Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam, to yana sabbaba Allah ya kai ka aljanna. Yana sabbaba Allah shi kai ka aljanna. Kuma a nan wurin ba sai maza ba, don da yawa daga cikin mata sai ka isko suna ko sai mala'ikan mutuwa ya taho ta gane ashe ta yi hasara. Duk ire irin waɗannan abubuwan in an ci musulmi ya yi, to in ba cewa an kai banda mace ba, to ki kaddara ma kanki kina ciki. Don ita aljanna yadda ake son namiji musulmi ya yi fafatuka na aikata abubuwan da Allah zai yarda da shi ya ba shi ita, to haka da aka son mace ita ma ta yi fafatuka. Bala Haruna, mun gane? To sai ya ce mi gaba. الثالث عشر، حديث نقوم شاءكو أباب المجاهدة، عن أبي عبد الله ويقال أبو عبد الرحمن. Ko dai ana ce mashi Abu Abdullah ko kuma Abu Abdurrahman. Su Thauban maula Rasulallah. Saubana bawa ne manzan Allah ya mallake shi, amma da baya sai manzan Allah ya yanta shi ya mai sai da. Radiyallahu anhu qala, Allah shi kare yadda da Saubana. Saubana ya ce, sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa, alaika bi kasrati sujud, ina umurtarka ka yawaita sujada, ina umurtarka ka yawaita sujada, ma'ana ka yawaita nafila. Fa innaka lan tasjuda lillah sajadatan illa rafa'a Allahu biha, rafa'aka Allahu biha darajatan. Baka taɓa yin raka'a guda ba ko sujada guda don Allah, don neman yadda Allah, face sai Allah ya ɗaga daraja ka sanadiyarta. Dukkan yi sujada ka ɗago, to Allah zai ɗaga darajarka. Ka dai ta don Allah, kuma ka kiyaye karantowa Annabi Muhammad ciki, to kana yi Allah zai ɗaga darajarka. Shi na sa malamai ka cewa yana daga cikin abun da Allah ke ɗaga darajar bawa sanadiyya ce shine qiyamul layli. In kana son ka ba da mamaki cikin al'umma, ka rasa mi kai yi, amma kowa na ganin ka da kima da daraja, yana martaba ka, yana mutunta ka, to ka dinga tashi kana qiyamul layli saboda Allah. Baka da wata manuwa illa sai saboda Allah. Duk sujadar da ka yi za ta zan sanadin Allah ya girmama ka, Allah ya darajanta ka. Wa hatta anka biha khati'a. Duk lokacin da kai sujada don Allah bisa bin Annabi Muhammad na yin sujadar nan da kai, bayan Allah ya sa an daga darajarka, kuma sai Allah ya sa a karkare ma kurakuranka. Shi bawan Allah na ƙwari ba a gasa ta yi, saboda zai iya ma Allah kuskure, amma kuma bisa baiwa da ni'ima ta Allah, Allah ya shiryar da shi ga wasu ayyuka Take yanke sai Allah duk ya karkare mai kurakurai. In Allah ya so ka shikenan fa. To ka kai da Allah ta'ala bai ma ni'ima ba da ire-iren ayyukan da'a na ma farilla ya an ka kare da kai balle na nafila, da Allah za ka samu girma da matsayi da daraja na bawan Allah da shi jiddadun rayuwa tina ga tunanin mi Allah ya ɗora mai na dole. Wace kawa zai samu ta wasu mintutuka shi ma Allah wasu ayyuka kuma na ɗa'a na sa kai. Kai farilla mata buwaye ka. Don Allah yanzu kuna zama zubi guda, ba ajin ku guda ba. Ina fatan muna ganewa. Kaga yawan nafila yana sa Allah ya girmama kai, kambama ka a cikin al'ummar da kake. Allah na sa a karkare ma zunubanka kuma ka samu matsayi da ɗaukaka a wurin shi Allah ne. Allah ka ɗaga darajojinmu, ka karkare mana kurakuranmu da zunubanmu. Hadisi na 14 a wannan babi na 11 na mujahada a cikin wannan littafi na Riyadus Salihin shine hadisin Safwan bin Abdullah bin Busr al-Aslami. A Abi Safwan, ba bin Safwan ba, Abi Safwan Abdullah bin Busr al-Aslami radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Cikin mutane wanda yake alkhairi, cikin mutane wanda ake yayi, shine wanda Allah ya ba tsawon rayuwa, wa hasuna amaluhu, kuma aiki ne yayi kyau. Ya shekara 70 da 80 da 100 ba, amma kuma duk abin da Allah ka so sai dai wanda ya kasa, amma zai yi ƙoƙari iya abin da ya kai yawa. To irin wannan tsawon rayuwar madalla da shi, don yana sa wanda ya same shi ya zan cikin hiyayyun bayan Allah. Annabi rahama alaihi salatu wassalam ya tabbatar da haka. To menene akasi? Akasi shine duk mutumin da ya tsawon rayuwa amma kuma tsohon ya zo da barkwanci, gashi an tsuwa, amma duk ta'addancin da an ka saba yi kamin a kai gab da kabari, ba wanda an kamancewa, ba wanda an ka bari. In ka gaba yi ba saboda abin ya yi ƙarhi ne, kuma shi da kuka shi ce inda dauri ne, kaga masa ta yi ƙasa in ji Hausawa. Ta irin wannan tsohon in mutum ya samu kai ne haka, to yana daga cikin mafi sharrin bayan Allah. Gashi an tsufa amma ba tunanin alkhairi yau babu shi gobe, babu tunanin tuban ma Allah balle nisantar abin da Allah ya hana yau balle gobe. Haka ake kamin mala'ikan mutuwa ya taho. Allah shi kare mu. Shi na sa kun ga cikin addu'o'in da manzon Allah kai, hususan bayan sallar farilla, annabi yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali wal ajazi, sai ya ce wal harami. Haram ka tsuwa ka rasa gane gabas balle yamma.
Tsuwa ya zan baka da bambanci da yaron da ya fara rarrahe ga tunani da ɗabi'u. Annabi na yawan neman tsarin Allah daga irin wannan tsuwa. Allah ya kare mu. Shi ne sai ya ce wannan hadisi Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala ya hidda shi. Sai Imam Tirmidhi ya ce isnadin hadisin hasanun ne. Da aka ce busrin bi dhammil ba wa bisin al-muhmala, da ba'un da sinun duka za a yi musu dhamma. Hadisi na 15 a cikin wannan babi na 11 cikin wannan littafi na Riyadus Salihin, ya ce an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas Allah shi kare yadda da shi ya ce ghaba ammi Anas ibn Nadr radiyallahu anhu an qital Badr. Da aka ce an Anas, wanga Anas na farko ana nufin Anas bin Malik, wanda yin manzon Allah hidima ta tsawon shekara 10 ko 11. To sai ya ce ghaba ammi, ɗan uwan babana ya ɓaci, ya ɓoye. Wane ne ɗan uwan baban nashi? Anas ibn Nadr, Anas ɗan Nadr radiyallahu anhu, Allah shi ƙara yadda da shi, an qitali Badr, a lokacin da an kaji yaƙin Badar. Lokacin da Annabi rahama sallallahu wa sallamu alaihi yayi shi da sabai zuwa yaƙin Badar, to Anas bin Nadar bai samu damar ta yi ba, shine ma'ana. Faqala, sai Anas bin Nadar ya ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, giftu an awwali qitalin qatalta al-mushrikina, ban samu ta ba a farkon yaƙin da katta ya kai yaƙi mushrikai, ya manzan Allah. La'inillahu ashhadani qitalal mushrikin, in Allah ya kaddace mahalarci yaƙan mushrikai tare da kai, la yuriyanna Allahu ma asna'u, Allah zai bayyana maka, ya bayyana ma al'ummar musulmi abin da zan yi rannan. Yaƙin Badar dai an ya wuce ko kuma ban samu kaina cikin wa'annan halarta ba, amma duk ran da Allah ya bayyana da ni na halarci wani yaƙi cikin yaƙuƙukan mushrikai da za a tafi, to Allah zai bayyana da abin da zai. Kaji manya. Shi ne sa Imam al-Qurtubi sai yake cewa kaga ga magana tashi, yatadammanu annahu alzama nafsahu ko nafsuhu ilzaman mu'akkadan huwa al-iblagh fi al-jihad wal intihab fihi. Kama Anas bin Nadar yana son ya bayyanar da wani abu da ya dora ma rayuwa ta yi, abu kuma wanda ya ƙarfafa cewa lalle zai yi shi a cikin rayuwar shi, na kai matuƙa a wurin jihadi inda duk ya samu kai. Kuma zai ba da duk abin da ya kamata a ce a ba da na ƙoƙari inda duk Allah ya gwada mai yata yaƙi. Sai ya ƙi bayyanar da abin da ya kaɗu yanzu yi. Ya je Imam al-Qurtubi sanadiyar mi ya ce saboda gudun gayyace sai na yi kaza, bisa ƙaddara Allah ya atahi bai sami yin abin ba. Sannan kuma da nuna shi abin da zai yi wurin yaƙin ba ƙarhi ne ba ne, ba dubara ba ce, Taimako ne da zai biɗa wurin Allah. A wata ruwa aka ce sai ya ji tsoron ya faɗi wata magana saɓanin wagga wadda muka ji a cikin wannan hadisi. Kuna ganewa? Amma dai a cikin zuciya ta yayi ne, sannan kuma ya nuna kyakkyawan manufa ta da yake da ita na abin da zai yi idan Allah ya kai shi wurin yaƙi. Irin wannan shine Allah Maɗaukaki ka nuhi da alƙawali da ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Daga cikin masu imani akwai wasu mutane wayanda sun gaskantar da Allah ga alƙawalin da sun kawo Allah. Sun kulla wani alƙawali a zuciyarsu tsakaninsu da Allah na ƙoƙari da hoɓɓasa da za su yi a wurin ba addini kariya da ciyar da addini gaba. Kuma lokacin da Allah ta'ala ke buƙatar wannan, sun tabbatar da wannan alƙawalin da sun kai. Cikin zuciyarsu ƙudurta haka nan, amma ba su faɗi abin da za su yi ba. Kuna ganewa? Da haka sai ya ci gaba da cewa falamma kana yawma Uhud, yayin da an ji yaƙin Uhud, kun san yaƙi ne wanda al'ummar musulmi ta wahala. In kashafa almuslimuna, da yaƙi ya fara ɗan ɗaukar lokaci ana yi a ranar Uhud, sai al'ummar musulmi suka wace. Faƙala, a lokacin Anas bin Nadar ya ga al'ummar musulmi sun wace, sai ya ce Allahumma a'tadhiru ilayka mimma sana'a haula. Allah, ina gabatar da uzuri na gare ka game da abin da waɗannan musulmin sun ka aikata na wacewa daga inda annabi ya ce su tsaya. Ko da annabi da musulmi sun samu nasara su yi tsayin su nan, ko sun ga an samu nasara akan musulmi su yi tsayin su dai inda annabi ya ce su tsaya. Wa abrau ilayka mimma sana'a haula, sannan Allah na barranta daga abin da waɗannan arnan suka aikatawa shiwa da mushrikai wayanda suka kawo mu annabin kafar maki da sahabban da an tare da shi. Na barranta daga gare su, ba ni tare da su. Kuna ganewa? Thumma taqaddama fastaqbala Sa'd ibn Mu'adh, ya shiga cikin fagen daga shi Anas bin Nadar ya fuskanci wani wanda ake ce masa Sa'ad dan Mu'az, yana kaiwa inda yake, faqala sai yake cewa ya Sa'ad ibn Mu'adh, ya kai Sa'ad ibn Mu'adh, aljannatu wa rabbul Ka'aba, inni a to ba shi ba ne nan, aljannatu wa rabbul Ka'aba inni ajidu riyaha min duni Uhud. Aljanna ina jin ƙanshinta, kuma ina rantsuwa da ubangijin ɗakin Ka'aba, ko ina rantsuwa da ubangijin Bani Nadir, ƙabilar Bani Nadir, ƙabila ta kenan. Kuna ganewa? Inni ajidu riyaha, ya ce ina jin ƙanshinta. Wace ce? Aljanna. Min duni Uhudin, bayan Uhud. Shi Anas bin Nadar shine ke ba Sa'ad bin Mu'adh wannan labarin. Sa'adu, Ka ganni ina jin ƙanshin aljanna bayan dutsen Uhud. Na menene Ubangiji ta'ala wa Anas bin Nadar? Karama, ba mu'jiza ba. Jin ƙanshin aljanna da wannan rayuwa ta duniya, to karama ce Allah yawa Anas bin Malik. Qala Sa'ad, sai Sa'ad ya ce ma Anas bin Nadar, famastata'tu ya Rasulullah ma sana'a. Manzo Allah lokacin da muna hira da Anas bin Nadar, inji Sa'ad bin Mu'adh, ya ce ni ban iya jin ƙanshin nan da shi na Anas bin Nadar yake ji na aljanna, ban iya ji. Allah ya wa Anas bin Nadar na bayyana mai da ƙanshin aljanna tun kamin ya koma gare. Sa'ad bin Mu'adh ya ce ai ni lokacin da yaka ba da labarin ni ban iya shaƙan wannan ƙanshin. Qala Anas, Anas bin Malik, ba shi wancan bin Nadar ba, ya ce fa wajadna bihi bid'an wa 80 darbatan bisayf. Muna kewaya bayan Uhudu sai muka isko an yi mai sara da takobi wajen 80 da yan kai. Aw ta'anatun bi rumhin, ko an yi mai suka wajen 80 da yan kai. Aw ramyatan bi sahmin, ko an halbai da kibiya fiye da sau 80 da yan kai. Wa wajadnahu qad qutila, mun isko shi an kashe shi. Wa mathala bihi al-mushrikun, mushrikai sun mai matsala. Musula shine a daddace gabbai na mamaci, a ɓata gawa ta yi. Da za a ce ma ka biɗo shi, in ka je ka isko shi saboda an ɓata gawa ta yi, sai ka yi da gaske kamin ka gane shi. Fama arafahu ahadun illa ukhtuhu bi bananihi. Kowa ya zo ya kasa gane Anas bin Nadar, an kasa gane shi. Sai wata uwar shi ita tattaho ta gane Anas bin Nadar ga wani ɗan yatsa na shi cikin in yatsu ne na Allah ya sa ta fahimci ɗan yatsan shi da dama ta riga ta san yadda yake, sai ta gane wannan ai ɗan uwana ne. Qala Anas, Anas bin Malik ya ce kunna nara, mu sahabbai mun zan muna zato ko muna tunani, auna zunnu ko muna zaton anna hadhihi al-aya, wannan aya da za mu ji, nazalat fihi, ta sauka ne don magana akan wannan waƙi'a ta Anas bin Nadar wa fi ashbahihi, da wa'ina ne ya kama da shi. Kuna ganewa? Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Daga cikin masu imani akwai mazaizan da suna gasganta Allah ga alƙawalin da sun kawa Allah, ila akhiraha, har zuwa ƙarshen ayat ta 33 a suratul Ahzab. Qawluhu la yuriyanna Allahu, ruya bi dammi ya yu wa kasri ra ri, ana ya'un damma aw ra'un kasra, ay la yuzhiranna Allahu dhalik linnas, Allah zai bayyana ma mutane abun da nake kuduri a cikin zuciyata. Wa ruya bi fatiha bi fatihima wa ma'anahu zahir, wallahu a'lam. Sai mu tsaya nan ko na ji majina ta ban son ta riƙe makoshin. Muna fata Allah ya amfana da mu dai da mun kaci.
Kuskuren da ya gudana Allah shi ya yi mana. Sai a kira sallah.